Zakka ta gona, Dr. Sharif, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya yi bayani abubuwan zakka na kayan gona wanda yake kowace shekara in Allah ya kaddare manomi da noma abin gonar shi, to akwai zakkar da aka fitarwa wanda yake ita wajibi ce. Kamar yadda kowa sani, zakka tana cikin shika-shikan musulunci, kuma Allah ya faɗi wurare da yawa kamar 27 ko fiye da haka. Duk inda ka ji Allah ya ce wa aqimu salata
أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Allah na maɗaukin sarki yana umarni a tsaye da sallah kuma a gabatar da zakka. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mutumin da ya zo ya roƙai cewa ya Rasulallah, ina son in samu abin da arziki. Annabi ya ce a'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya matsa, annabi ya mai roƙo, ya samu arziki na dabbobi. Amma mutum ɗan adam da butulu, maimakon ya hidda zakka a nan ya bi umarnin annabi ya butulce shi, kuma ka san gamo shi da Allah ba za ta yi kyau ba. To Allah shi ba mu ikon fidda zakka a cikin duka dukiyoyinmu kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya umarta. Alhamdulillah, wannan jiha ta kafa kwamitin hukumar zakka wadda take tana mu'amaloli da mutane da gwamnati kuma da mutane don a karɓi zakka a raba mutane. Malamin da ya yi wa'azi, Allah ya saka mai da alkhairi. Lalle dokta, mun saurari wa'azinka, Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma buɗi kuma ya sa abin da ka faɗi ka samu lada ta yi, kurakuran da ka yi Allah shi yafe ma, ya yafe mana mu da muka saurara. To zakka kamar yadda sharuɗa suke, tilas ne, wajibi ne. Kuma ya yi mana bayanin cewa akwai wani sarki wanda ya so ya yi alkhairi kuma zuciya ta canza, amma daga baya zuciya ta Allah ba shi ikon canzawa, ya canza kuma Allah ya nuhe shi da wannan alkhairi. Saboda haka masha Allah, kamar yadda ka ce idan Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai duk al'amurra za su canza. To muna fatar wannan shugaba da Allah ya ba mu al'amurra su canza don yana kamantawa kuma na gwargwadon abin da ya ikonsa, abin da Allah ya ba shi ikon ya aiwatar. Allah maɗaukin sarki ya yi mashi jagora kuma ya riƙa mashi al'amuran nan. Abubuwan sai an haɗu da jama'a da kowa an gama da addu'a don abubuwan musu tafi daidai. Idan Allah na son shugaba ya yi nasara, to zai ba shi wazirai na ƙwarai. To mu da waziran shi, Allah shi ba mu ikon faɗa mai gaskiya kuma ya yi amfani da ita. Allah maɗaukin sarki ya saka ma duk wanda ya zo nan da alkhairi. Emir mu na Gusau da na Maru, Allah ya saka muku da alkhairi. Kullum kuna zakuwa ku halarci wa'azi. Ya Allah ya sa wannan ya zama jagora gare ku zuwa aljanna. Shugaban Hizba da ya zo ya halarci mu nan, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan addinin musulunci, kuma yana ɗaya daga cikin ayyukan da kai malami ne kuma limami ne, muna son ka ba da goyon baya da ƙarfafa wajen zakuwa wajen wa'azi. In da malamai da sauran mutane na zakuwa wajen wa'azi, mutane za su ɗauke wannan wa'azi da muhimmanci. Allah maɗaukin sarki ya sa mu yi muwafaka da alkhairi. Muna godiya ga dukkan waɗanda na zo nan don su saurari wa'azi. Godiya ta musamman bayan uwayenmu sarakuna sai Zamfara Rediyo da sauran 'yan jaridu wa'anda koyaushe suna halartar wannan wuri suna aiwatar da aikinsu na yaɗa addinin musulunci, da 'yan agajinmu da duk da alaramma da sauran mutane da 'yan kurame da sauran mutane. Allah maɗauki sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya sa ya zama jagora gare mu zuwa aljanna. Kurakuran da muka yi wannan wuri, Allah ka yafe mana su ya bayar da su alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.